Kowa abin da M Nas Ja'oji yake yanzu a jihar Kano, babu wani ɗan majalisa ko sanata da yake a jihar Kano. Su suna tuce suna da gwamnati. In ka ga yanzu fa an yi kyautar 50,000 sai dai gwamna, amma babu wani ɗan majalisa ko wani abu da za a iya kyautar 50,000 a jihar Kano in ba wani rabu M Nas Ja'oji. Kwana-kwanan nan empowerment yayi kashi biyu a jere, ba a shekara ba ya gudanar da empowerment ɗin nan. Na farko ya raba mashina, mashin ɗin nan ba na ƙasa da miliyan 1, ya ba wasu ma, ya ba mutane guda huɗu miliyan 1 a wannan empowerment ɗin. Akwai wanda ya ba su gidaje, akwai wanda aka ba su 20,000 20,000, akwai wanda aka ba su 50,000.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna ya aikin.
Tsakanin mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani ba za mu yarda.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa to yayi da yayi abin da.
Ma jagoran mu da ake cewa dan talaka yake ba dan talaka yake ba. Idan dan talaka yake sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Madugu ike mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka ba.
Mu ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba, Abba ya yi takwas.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da mu.
Kaɗan daga cikin irin abubuwan da ya gudanar a wannan lokacin foundation ɗin kafin a zo yanzu da shi. A wancan lokacin Malam M Nas Ja'oji duk ƙarshen wata yakan yi tabulin na abubuwa, za ka ga ana zagayawa cikin unguwanni sati da haka za ga ana ba su tallafi na 3,000 cikin wancan lokacin baya ƙarfi. Akwai kuma lokaci lokaci ya zagaya in aka yi exam na NECO ko qualifying an faɗi, M Nas Ja'oji yakan zagaye makarantu da yawa a ƙaramar hukumar Tarauni, ya shiga ya ji 'ya'yan talakawa, 'ya'yan marayu wanda iyayensu ba su da ƙarfin da za su biya wannan nauyinsu, ya biya musu, sannan kuma ya ɗauki nauyin makarantarsa da za su yi ta higher institution har su gama. Tun wancan lokacin da ya gaya ma da yake sai a wancan lokacin da yake foundation ɗin shi, duk azumi yakan raba shinkafa da kuɗaɗe. Da sallah kuwa akwai gidajen da kana zaune in ba kai babbar sallah, idan ba kai alayya ba, za ka ga an wani gidan an zo an yi sallama ko sai dai ka ji an baka rago. Wani gidan kuma sai dai za ga an yanka raguna, an yanka shanu a mazaɓu. Yana da yan members ɗin shi za a dinga kira, ka ga ana rarrabawa ko ina ina, ana zuwa ana rarrabawa. Ga wani example ma, akwai ranar da ya je wata mazaɓa a nan dai ƙaramar hukumar Tarauni, gaisuwar mutuwa ya da ya je gaisuwar mutuwa a wancan lokacin ya ga wani gida na mara ƙarfi, gidan ginin ya faɗi. Amma wallahi M Nas Ja'oji a kusa da gidan da ya gani, nan da nan malam ya ba da umarnin a zo a gina wannan gida, kuma har yanzu gidan nan yana nan an gina shi, an gyara shi, mutanen ciki suna irin
Wa'annan duk su ne abubuwan da ya na share hanya. Wataƙila sai a ce a wancan lokacin saboda ana kamfen ne shi yasa duk aka gudanar da wa'annan aikace-aikace. Yanzu wataƙila abin ya sauya ba kamar da ba.
tun kafin a fara kamfen yake wannan abu, tun kafin ba, tun lokacin ana cikin wancan gwamnatin tsakiyar da ba a ma fara tunanin za a yi wai kamfen ba ma a lokacin, ko kuma za a yi tunanin wani siyasa a wani lokacin yake kan wannan. Masu awara kina zaune a unguwa sai dai an zagaya, masu guga, masu kayan miya, masu shayi, irin wa'annan da ana haska hotuna ko wani abu duk muna da su a wancan lokacin fa nake faɗa. A wannan lokacin al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni suka ga cancanta da ya fito takarar majalisar tarayya, ba shi ya fito ba, kuma al'umma suka karɓi wannan koke, ya karɓi wannan koke na al'umma da suka zo mai da shi, ya yi zo ya takara. Allah bai kaddara zai takara ba, kuma ya zo ba da gudunmuwar da ba a taɓa tunanin a Honorable M Nas Ja'oji zai bayar ba a wannan mazaɓa. Ya fito an yi da shi, da shi aka kwana, da shi aka yi abubuwan da ba a taɓa tunani ba ya gudanar a wancan lokacin. Kuma yanzu idan ana magana yanzu abin da yake a fili yake, kowa abin da M Nas Ja'oji yake yanzu a jihar Kano, babu wani ɗan majalisa ko sanata da yake a jihar Kano. Su suna tuce suna da gwamnati. In ka ga yanzu fa an yi kyautar 50,000 sai dai gwamna, amma babu wani ɗan majalisa ko wani abu da za a iya kyautar 50,000 a jihar Kano in ba wani rabu M Nas Ja'oji. Kwana-kwanan nan empowerment yayi kashi biyu a jere, ba a shekara ba ya gudanar da empowerment ɗin nan. Na farko ya raba mashina, mashin ɗin nan ba na ƙasa da miliyan 1, ya ba wasu ma, ya ba mutane guda huɗu miliyan 1 a wannan empowerment ɗin. Akwai wanda ya ba su gidaje, akwai wanda aka ba su 20,000 20,000, akwai wanda aka ba su 50,000. Ba a daɗe ba ya zo ya ƙara nemo ƙananan masu ƙananan ƙarfi, ya ƙara ba su naira 50,000 50,000, mutum 50.
Wannan a iya cewa duka sharar fage ne na zaɓen shekarar 2027 ake yi ko kuwa?
Duk yana yin wannan abin ne don ya rage mutane raɗaɗi Da ake ciki.
Kada a manta da shi.
Ai ba za a manta M Nas Ja'oji ba. Ai ba za a taɓa manta da shi a ƙaramar hukumar Tarauni ba, duba da irin ayyukan alkhairi da yake. Motoci yake, mota yake raba ta sama da miliyan 18. Ba fa zaɓaɓɓe ba ne shi, ba ɗan majalisar jiha ba ne, ba sanata ba ne, ba gwamna ba ne, amma zai ɗau mota ya bayar da ta naira miliyan 18, ya kai mutum Maka, ya ba shi gida. In ba wannan ba a MNAS Ja'oji ba, waye zai wannan? Sannan akwai ƙungiya ta MNAS Ja'oji Youth Mobilization wadda nake jagoranta ta ƙaramar hukumar, wadda yanzu abubuwa suna nan sun yi nisa a shirye-shiryenmu na gudanar da ƙungiyar, wanda mu ma yanzu under foundation ɗinmu muna ta ba da tallafi a makarantun islamiyyu, wanda mun yi mazaɓa biyu, wanda muna sa ran Allah da cikin satin nan mai zuwa shi ma za mu ɗora a kan abubuwan da muke na alkhairi. 'Ya'yan marayu muke duba wanda ba su da, kuma muke ba da tallafi wanda saboda duba da irin abubuwan alkhairin da yake yi, kuma muke koyi da shi, wannan 'yan ƙungiyar muke a tallafawa mutane.
To kuna yi ne da sunan shi MNAS Ja'ojin ko
Muna yi da sunan MNAS Ja'oji.
Menene abin da kuke so ku cimma da wannan ƙungiyar?
Muna son mu cimma, muna son mu ƙara wayo da mutane ƙaramar hukumar Tarauni da jihar Kano. Waye MNAS Ja'oji? Mutum ne shi wanda yake da kyakkyawar zuciya, mutum ne shi wanda yake da burin ya ga wani ya zama wani, mutum ne shi wanda yake da burin ya zama ya ganka yanzu ka zama wani, ko kuma a wani kirari fa ake mai, a baka yau, a baka gobe, a baka ji, in kun haɗu da shi yau gobe jibi sai ya bayar. To irin wannan zuciyar tashi, wannan wanda ba shi da mukami yana irin wannan abun. Duk lokacin da aka ce a Honorable M Nas Ja'oji ya zama wakili, irin abubuwan da yake yi har Kano, empowerment din da yake ba fa iya ƙaramar hukumar Tarauni yake ba, yana yin empowerment ne under jihar Kano gabaki ɗaya yake. An mutane wasu suna kirarin M Nas Ja'oji gwamna yake nema, ko M Nas Ja'oji majalisar sanata yake nema, ko M Nas Ja'oji me yake nema. So duk kujerar da M Nas zai nema, mu dai yan ƙaramar hukumar Tarauni muna fata Honorable M Nas Ja'oji majalisar tarayya muke buƙata ya zo wakilci al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni, saboda ya zo ya fitar da a'i da karogo, saboda irin yanayi da muke fuskantar kanmu na masu wanda muka zaɓa, a wanda 'yan ƙaramar hukumar Tarauni suka zaɓa, wanda ba za ka iya zuwa a mazaɓu 10 da muka yi ka ce wai a fito ma da aikin miliyan 5 wanda ɗan majalisa ya yi ko kuma wani mai mukami a ƙaramar hukumar. Shi ɗan Honorable M Nas Ja'oji burin shi ya gyara zuciyar mutane, kuma shi baya rigima da kowa, shi burin shi haɗin kai yake nema. Idan ka zauna da M Nas Ja'oji, kullum burin shi a zo a haɗa kai, 'yan jam'iyyar APC a zo a haɗa kai domin a yi nasara. Shi baya rigima da kowa. Gidan Ja'oji gida ne kilin, gidan Ja'oji gida ne wanda ake buƙatar mutane waɗanda za ka ga mutane wanda suka san me suke yi. Ba wani mutum wanda za ka ga a ko a social media ko a gidan rediyo ka ga ya zo yana cin mutane, yana cin mutuncin mutane. Wanda M Nas Ja'oji mutum ne shi wanda baya rigima da kowa a ƙaramar hukumar Tarauni.
Ta yaya za ku fuskanci shekarar 2027 ga shi a ɗan majalisar tarayya mai mulki, ga ku kuma masu nuna sha'awar wannan kujera, kuna ta fafutukar ganin cewa kun samu wannan kujera? Ya kake ganin abin zai kasance a shekarar 2027?
Ni ba na tunanin wani ɗan majalisar tarayya a ƙaramar hukumar, ni ba ma na ganin shi, ban san ma me yake, ban san abun ba. Kan yi imagine ma a cewa an je gaisuwa, ka ji wani kirari ma da ake yi ɗan majalisa ne. Na Ja'oji sai kyautar 100,000 yake, 100,000. Ba ma tunanin wani ɗan majalisa a ƙaramar hukumar Tarauni ko kuma wani zai fito wai ya kawar da wannan buƙatar tamu da mu al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni muke kira M Nas Ja'oji da ya fito ya wakilci al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni a majalisar tarayya domin ci gaba da ayyukan alkhairi da yake yi, da kuma ya ci gaba da ɗorawa da taimakon al'umma na ƙaramar hukumar Tarauni, musamman marayu da marasa ƙarfi na ƙaramar hukumar Tarauni, wanda a yanzu yake na jihar Kano.
Yanzu ita wannan ƙungiyar taku, wace irin gudunmawa za ta ba wa takarar MNAS Ja'oji a shekarar 2027?
Gudunmawa, shi sa na gaya ma ɗazu, already mun fara ba da islamiyya a matsayin mu na ƙananu wanda ba mu da ƙarfi. Makarantun islamiyya muka ware a mazaɓa 10 nan, duk za mu zagaya, za mu ba su tallafi. Kuma abu ne muke ba da su na tallafi na Ƙur'ani da buta da tabarma, wajja tawassuli muka yi da wannan abin da muka yi, Allah Ubangiji ya cika wa ɗan nasu Ja'oji burin shi, duk abin da yake nema a jihar Kano, wala sanata wala majalisar tarayya, Ubangiji Allah ya cika mai buri. Amma mun fi buƙata ya zo wakilce mu a majalisar tarayya. Shi yasa mu yanzu muke ta tallan mu. Tun yanzu an ce ba fara kamfen ba, amma mu yanzu mun fara motsi, ƙungiyar mu mun fara motsi, ko ina muna shiga a ƙaramar hukumar Tarauni, Mutane muka nemo reasonable wanda suka san me suke yi, masu aikin yi ne tsatsu, wanda a yanzu muka ce muna buƙatar kowa ba mu 5,000 ko 10 ko 20 dan ai aikin M Nas Ja'oji, za ga kowa yana ba da wannan gudunmuwar. Kuma a shirye muke gobe jibi gata mu lokacin mu gabaki ɗaya mun ba da shi akan Honorable M Nas Ja'oji.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, ina kira ga al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni da a yi Honorable M Nas Ja'oji da alkhairi, kuma muna kira ga al'umma da su zo a yi wannan tafiya, a su ba shi gudunmuwa, domin Malam M Nas Ja'oji zuciyar shi mai kyau ce, zuciyar shi burin shi taimaki al'umma, burin shi taimaki al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni da jihar Kano.